Wannan shine Kacalla Maha, makashi ko kuma wanda Janar Rabe ya mutu a hannunsa. Sa'annan sojojin Najeriya suka yi musayan wuta da su suka ƙwato matarsa. Ya yi alƙawarin cewa zai ci gaba da sace manya-manyan jami'an gwamnati. A wata doguwar tattaunawa da aka yi da shi ta wayar tarho, Kacalla Maha ya ce tun da shi ma ana kashe masa mutane da sace masa dabbobi, saboda haka babu ɗaga ƙafa.
Allah na nan mutum ya ci tsowa ne wata bana.
To Allah ya sani duk irin ƙoƙari da fafutukar da na yi ta yi akan a zo a shirya zaman lafiya ya dawo a yankin nan, komai ya dawo a ɗora daga yadda aka yi. Amma kai mursisi ka koma gefe ɗaya ka ce a'a.
Kaɗan ma sun ka gani, na rantse da girman Allah, in dai haka mirsisi take ko in dai haka gwamnati take ba adalci ko, to ni yanzu ma abunda na ƙulla ga raina, in ba duk 'yan ƙauyukan gaba zan bi su duk in kama kashe su. Ai ka ji dai aikin da na yammacin in ko yan jami'an ga duk za
To kai me ribar ka in ka je ka kashe wani, me ribar ka?
Menene riba ta? Ana zuwa ana bin mutane kullum, ana kore ma wasu dukiya. Yanzu a misali, menene riba? Kai ka taba ganin abun da ba sulhu a ce za a kwaci mutum da tsiya koko? Kai ku yanzu da aka turo jami'an ga suna ta yawon banza, ni da kun ka kama man yara, ba cewa ne a ban yara na ba in sako mutanen nan ba, ba kiyawa ne ba, ba kiyawa kun kai ba. Wallahi ma na kamo wasu waɗanda zan tabbatar mu da duniya, wallahi tallahi duk dama ba san na yi ƙarfin gwamnati ba. He yanzu ai akwai waɗanda nike bi ta gitin waɗanda zan kamo, tunda na ga jami'an ga su zo su kama toye ma mutane gidaje, suna kore ma mutane bisashe. Kai yanzu nan sauran shanun mu duk sun zo sun hahalbe su. To ai ka ga ba bidiya zan na lahiya ba. Ita dukiya mai ruwanta misali, in ma haka nan ne, tunda sun saba ci mana dukiya, ai su kora su cin mana. Menene na su zo su tadda bisashe duk su albe bisashe su kokkone mana gidaje? Ai duk duniya kowa ya san abun nan dai, kai kanka kwamedar bai haifaɗa mai ido a misali. Amma na fahimci.
Na sani, amma kai kanka su wa'ancan mutanen da kaje kana kashewa, su wa'ancan mutanen da kaje kana kashewa, me laifin su?
na fahimci Yawwa, laifin su su sun ka kira sun ka ce ga mutanen nan nan goye da matan nan, ai su suka ja an ka kashe matai.
Kai wa ya gaya maka? Kai wa ya gaya maka ya ce su ne suka kira?
A ni garanti gare ni, yan garin su suka kira ni. Ka san dai ai baya cewa duk faɗin yankin nan a ce babu waɗanda muke yi da su. Kai kanka ka sani a misali, ba zanne muke lahiya da su ba, da inda ba mu da tabbaci ai da ka san ba mu zuwa mu yi masu hakan nan, su kaɗai ne a misali.
A Kacalla, ina ƙara tunatar da kai Ubangiji. Ka gane ko? Shi wannan kashe-kashen, a kashe can, a kashe nan, duka ba zai zama mafita ba.
Shi kuke biɗa ai. Inda ba shi kuke biɗa farko ai da kun yi.
Ni inda za ka min adalci, ko da za ka kalubalanci kowa, ni ba za ka kalubalance ni ba. In dai har za ka yi min adalci.
Kana ji? Yanzu in zan tambaye ka tsakaninka da Allah, akwai jami'in tsaron da nike magana da shi in ba wanda zai bani bayanan sirri da wani abu wanda dai ta ɓangaren sasancin ga ai da kai he mani yanzu ni duk abun da aka yi ma a misali dai kana san ba laifin ku ba ne, kuma inda kuna kai da ana yarda da shawarin ku da ba ai haka ba. Amma ai ku zan ga laifin ku a misali, tunda ku kuka gaza ba za yi ba, ko kun kai korafi a inda ya kamata ba za a saurari korafin ku. To wa zan je in yi ma kuka? Social media zan hau ina
Wato ka san me yasa kaga idan mun kai korafi ma, idan mun kai magana ka ba a sauraron mu? Saboda kai din ne an yi da kai akan ga yacce ake so a yi, kai din kaki. Mun yi da kai ga yanda ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a yi, kai din kaki.
Ko Kenan
tsaya kai ka ce dole kai sai yanda kake so.
Wai zan tambaye ka dan girman Allah, menene laifin kama su Aminu da dukiya ta? I dukiya ta a matsayin mi an ka kama ta? Na tambaya a faɗi ma an kiya. Su Aminu na tambaya a matsayin mi an ka kama su, an ki a faɗa ma. A misali haka kaddan an kama man yara, to wallahi tallahi ka san wake ɗaya ba Allah ba ko mere ko yanzu in ba sako su Aminu ba, wake ɗaya ba Allah ba. Billahi la billahi ilaha illa huwa, idan za a turo bataliya 1000, idan za a turo bataliya 1000, wallahi wallahi summa tallahi ban ji na gaji ba, ban ji gwiwoyina sun kare ba, sai radda na ga kunkuru ya bi ta kaina ya wuce, to daga ranar nan in na bar duniyan nan zan ji tsoro. Yo jami'in banza don uban shi wanda zai bi titi ya kama ihun banza ya wuce, to su gangaro mana su taho don uban su, in ba mu dasa musu ba ma ba mai su biyo hanyoyin da ya kamata mana.
Yanzu baka tunanin duk waɗannan abubuwan da suke da kake yi, Allah baya jin daɗi, Allah baya farin ciki da waɗannan abubuwan da kake yi?
Allah bai jin daɗi? Wa ya halicce ni? Allah ya halicce ni. Waɗanda nika yi wa ɗin, wa ya halicce su? Allah. Duka al'amarin a wurin Allah yake. Allah ya sani kuma shi ya bani dama, kuma zalunta ta aka yi. Da ni da ku na ce duk wanda ya zalunci wani, to Allah Ubangiji ya biya mai haƙƙin shi. In ni ke da haƙƙin ku, to Allah ya gaggawa biya muku haƙƙin ku. In ku ke da haƙƙina, Allah Ubangiji ni ma ya biya man haƙƙina. To kuma tun yanzu ga nan kowa na gani, billahi la billahi la illa huwa, in dai ba a ban shanu na ba ko wallahi sun matallahi ƙananun hukumomin ga idan an yi noma shege nake duka ture batun wasa. Wanga hidima ni hankali na bai tashi ba, ban ji komi ba ko kaɗan, kamar an sha kamar karaɗi mota ka sha kanta ka ce ga mota da ganin ta za ta yi kuɗi ka wuce, haka na mai da wagga rigima. Yo rigima mun ma zan na Zamfara inda yi nan ma bala'i, ballanta na da wagga rigima aikin banza wofi.
Ina ta kiran da nake kai maka, kiran da nake kai maka, kiran da nake kai maka, ina nuna maka ka ji tsoron ubangijin da ya halicce ka ji tsoron
Wai in ji tsoron ubangiji, in ji tsoron ubangijin da ya halicce ni? Su yaran da aka kama ma a matsayin me suke? Ana nihin kenan ba a sako su da dukiyata? A waɗi man dalilin da yasa an ka kama man dukiya.
Ka manta maganar da muka yi da kai, na ce maka ni in dai zaka samu rahamar ubangiji, in dai zaka
Ba da Allah wannan kuma wannan ni wannan magana banza na maida ta.
Ka samu rahamar ubangiji ita ce magana banza, samu rahamar ubangiji.
Na bi rahama da gudu.
Yanzu kai baka son samu rahamar ubangiji kenan?
Eh, ban so in samu, ka tai ka faɗa ma Allah na ce ban so in
Ba sai na ga ubangiji ba, ubangiji yana tare da ni da kai duk inda muke, duk abin da muke Allah yana sanar da shi.
Ai wannan rahama ka san ba hannun mutum take ba, hannun Allah take rahama. Kuma ai dukkan an ce kulli nafsin za'ikatun, duk mai rai mamaci ne, kuma Allah karimun rahimun ne, ko ba gaskiya ba? Ni da kake ganin kasun gurmin mai laifi ne, watakila ma kai he ka gama kahi ni zunubi.
Eh, dama ni ma mai zunubi ne, ni ma mai zunubi ne, amma ni na ga maka ni ina so kai ka shiga aljanna.
Ni dai shawarin da zan
Ina so kai ka shiga aljanna, ka gane? Ina so ni in shiga, ni kai ka shiga aljanna, ni in shiga wuta. Ni abin da nake so kenan.
To kai kada ka shiga aljanna, kada ka shiga wuta, kai ka shiga wuta, ni shiga aljanna.
Eh, ni abin da nake so kenan.
A'a, wannan kuma baka yi kanka ta kirki, dukan mu dai Allah ya bamu.
Ni wallahi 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 in dai har yau kai zaka shiryu ka daina abubuwan da kake yi, mutane su zauna lafiya, wallahi na yadda, ni na yadda, ni na yadda Allah ya mun duk hukuncin da yake so. In dai har zaka bar mutane su zauna lafiya, zaka shiryu Mutane su zauna lafiya.
Kana ji kai comrade? Kana ji, comrade?
Ina jin ka.
Kana ji? Ina so da wannan abun, kaga dai kai a banza kake ganin laifi na, ni ma ina ganin laifinka. Daga kai hanni babu wanda ya isa ya yi, babu wanda ya isa ya hana, a misali kenan. Amma ni na isa in yi, na isa kuma in hana a yi. Amma kai a ɓangaren gwamnati baka isa ka hana ba, baka isa ka yi ka sa a yi ba. Kuma a banza zan kama ganin laihinka, kuma ni na san ban ganin laihinka, ya dai rashin fahimta a misali, ko ba gaskiya ba? To ka faɗi ma duk waɗanda ya kamata faɗi ma, idan har ana so a kai matsayin al'amarin nan. Ni dai ƙorafi na yara na da dukiyata.
Na ce ka daina waɗannan abubuwan da kake yi, ka daina waɗannan kashe-kashen da kake yi, sai a zo a duba, a zo a zauna a tattauna kuma a ga me ya kamata.
Yanzu in ban don jami'an ga suka zo suka kama shirmen ga yaushe rabon da kaji an ƙara kai hari ba, har sati an ka ɗiba ba a yi kwana 30 ba, a yi wata ba.
Amma ai abin da yasa kaga ana wannan harin, mutuwar baba a hannunka. Mutuwar baba a hannunka da muka yi da kai ka bada shi kaki ya mutu a hannunka, duk shine soja ne, duk shine tunzura su ya bata musu da su wannan abubuwan da suke yi.
To a hakan ma kuna da bakin yin magana kenan, da kenan ma misali da na kira na ba da gawai, haka ma bai tabbatar muku ma da ni mai son zaman lahiya bane. To da na sani ma, billahi da billahi la illa huwa, in ban don arzikinka idan har na faɗi wannan gawai da ta ban so Allah ya yi man duniya da lahira, amma tun da ka kamo wa.
Na gode, na gode, ina zuwa, karka rantse, karka rantse. Na gode arziki na da kace, na gode arziki na yasa ka faɗi gawa kace ga inda take, na je na ɗauko. To na gode. Abin da nake roƙonka da shi, duk wani maganan ni ba ina ce maka ka manta da maganan su Aminu ko ka manta da maganan dabbobi ba, abin da nake maka nufi kenan ba. Abin da nake nuna maka shine, a'a, Allah da ya halicce ka shine ya halicci Aminu, shine ya halicci Nasiru, shine ya halicci dabbobin da kai kake magana a kai din. Ubangiji ya fi ka san Aminu, ya fi ka san Nasiru, kuma ya fi ka san waɗannan dabbobin da kake magana. Saboda haka ka ji tsoron Allah nan da ya halicci Dabbobin, ya halicci kowa.
Bari ka ji, comrade. Ni ha matsala ta abu ɗaya nake hange, yadda aka yi aka kama su Aminu da dukiya ta, idan yanzu na ci gaba da runguma wata zaman lahiya, idan har an bari ba a ƙara yin wata yaudara ba, ban so Allah ya yi duniya da lahira.
Wallahi Wallahi ka talla wannan magana da nake gaya maka, idan ka ga dama ka yadda da ita, idan ka ga dama kar ka yadda da ita. Wallahi tallahi billahi na maka rantsuwa, gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu, ba ta da hannu ko na ƙwayar zarra a zalunta kada aka yi na kama su Amin da dabbobinka. Wallahi tallahi billahi gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu a cikin wannan abin. Na rantse maka da sarkin da ke hura min numfashi, wannan in ka ga dama ka yadda da in ka ga dama ba.
Wallahi in kana faɗi ma wanda ma za ka tunzura ni in kai mu jikan shi hari.
Ba ai ba Jikamshi duka Katsina ne ai. Jikamshin Katsina ce, ina gaya maka duka jihar Katsina. Wallahi tallahi na maka wannan rantsuwa, kaga na fi jin tsoron Allah fiye da kai. Allah shi yake da wuta, shi yake da aljanna, Allah shi yake da raina, shi yake da mutuwata. To wallahi gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu a cikin wannan abin da ya faru da dukiyarka da kuma mutanenka. Kiran da nake maka anan shine, ina zuwa.
Ina da
Kiran da nake maka anan shine, dan Allah dan Annabi, kai dan Katsina ne. Duk duniyar nan baka da inda ya kai jihar Katsina, kai baka Katsine ne. Duk duniyar nan baka da inda ya kai karamar hukumar Matazu. Yanzu kai jin daɗin ka ne, farin cikin ka ne, su Bello Turji su wane ne, duk wayannan manyan yan bindigar sun ƙyale yankunan su, mahaifarsu ta zo na lafiya. Amma kai yanzu jin daɗin ka ne a ce yankin ka, karamar hukumar ka, da Fulani da Hausawa duka gaba ɗaya an zo an saka dokar da za ta zo ta musguna musu. Yau an waye gari an ce babu POS, yau an waye gari an ce babu mai, yau an waye gari an ce ba network, yau an waye gari an ce yanzu kai farin cikin ka ne, kuma kai saboda kai, duk saboda kai aka saka wannan dokokin ba al'umma.
Ni ina Ni ina fatan ma ta ƙarshen ba mai ba fetur nan yanzu da call bidiyo kake da hena kira ka in buɗa ma tankin mashin ɗina, in dai baka ga habbakin gaban mai ba, ban so Allah ya hema yo mu. Ka tuna ma lokacin da aka yi rashin man nan, dama ai talaka su aka ma kuma a kansu ake a ci gaba dai da gashi. Ni ma in Allah ya yarda a sauraron daga zuwa gobe zan ba da gudunmawa ta rayuwar mutum 200 a ci gaba da gashi kawai, tunda dai na gane abun gaba dai Allah aka ma ba gaskiya
Wannan abin duka da kake yi, ina gaya maka, wannan abin duka da kake yi babu wanda kake yi wa sai mutanen da basu ji suka gani ba. Ina ƙara kira a gare ka, ina zuwa.
To Akan suwa ake yi? Ai akan su dama ake yi ko?
Wallahi ba akan su bane ba, in dai har akan al'umma ne ake yi, duk kai ba za ka yi ba. Su ma wa'yancan da kake korafin sun kore maka dabbobi da mutane, ni ina gaya maka babban babban mutum a Katsina, akwai wani babban mutum a Katsina, a cikin gwamnatin Katsina, wanda ba zan gaya maka ba. Wallahi a gabana ya kira waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan korar dabbobin da mutanen ka, ran shi sai da ya ɓaci, sai da ya musu kaca kaca akan wannan maganar. Mutanen Katsina, shugabannin Katsina, a lokacin da abin da ya faru ransu ya ɓaci, sun nuna ɓacin ransu akan wannan abun, kuma ana ta tattauna hanyar da ya kamata zama mafita. Gwamnati, shirin gwamnati, tsarin gwamnati ya bambanta da tsarin ku, ya bambanta da kai. Yanzu in ka ga dama abin da kake yi ba doka bane ba, ba tsari bane. In ka ga dama yanzu zaka je ka kai hari can, duk abin da ka ga dama shi zaka je kai. Gwamnati ba haka take ba. Ne sai maka bayani akan cewa wannan hidimar
Gwamnati ba haka take ba, amma tana iya a lokacin da ana zanne lahiya, in wasu kattan banza suka tai suka koro dukiya, ta kira karen farautar take nan ta je ta anso dukiya na ina ansowa ina bada ta ajiya gwamnati ta yi ta aje ni koko wasu kuɗi take koko wani albashi kai. Bari ka jin wari ma comrade, yanzu matsayar da zamu kai ɗaya ne kawai, idan ana son zaman lahiya a sako man dukiya ta da su Aminu. Idan kuma ba wannan to ka daina ganin laifi, ka daina ganin laifi na, ni ma in daina ganin laifin ka.
To ka daina wannan abin da kake yi, ka daina wannan harin, ka daina. Ka daina ni abin da yasa nake ganin laifinka, abin da yasa nake ganin laifinka, ba fa za ka iya zuwa kare kanka wurin Allah ba wannan abubuwan da kake yi.
Billahi
Ba za ka iya zuwa ka ce wa Allah ga dalilin da yasa ka je ka kashe wancan ba, ga dalilin da yasa ka je ba za ka iya gaya wa Allah haka ba.
Kana ji?
Ni abin da nake maka, kwaɗayinka da rahamar Ubangiji nake maka. Duniyar nan kayan banza ce, kayan wofi ce. Yanzu maganar da nake da kai, ko in an jima ko gobe ko jibi, ko wani lokaci Allah zai iya karɓar rayuwarka. Ka ji tsoron Allah da ya halicce ka, ka rabu da maganar mutane, ka rabu da wancan waye gwamnati ko waye, ka ajiye wannan maganar.
Allah, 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 ai na tabbatar da Allah shi ya aje ne duk ko mutum dubu nake
To saboda haka Allah da ya halicce ka, ka duba wannan sunan, ka duba wannan sunan mai daraja, suna mai daraja wanda ba kowa Allah yake azurtawa da wannan sunan.
Wai a haɗa kai da gwamnati da barayin daji, wai a man wannan abun ma wai a ce wai gwamnati
Shi yasa na gaya maka nace ka rabu da maganar wata gwamnati ko barayi, ka ajiye su, kai ka dubi ubangijinka.
Ka dubi Allah, me yasa Allah ya ka? Allah bai yi ka na ka zo ka zama dan bindiga ka kashe mutane ba.
Ni ba ni Allah ban san yadda yake ba, ban san yadda Allah yake ba, Allah yake.
Allah bai yi ka ba. Allah bai yi ka zo ka ɗauki bindiga. Ina kana ji ko? Allah bai yi ka ka zo ka ɗauki bindiga ka zo ka kashe mutane ba. Allah ya yi ka ne, ya halicce ka ka zo ka yi azumi, ka zo ka yi azumi.
A'a, to Allah ya to wa ya bani ya wa ya bani bindigar ba Allah ba.
Ina zuwa. Abin da kake so ne Allah ya yi maka, amma ba Allah ba ne ya sa ka kai.
To
Ai Allah yana taimaka mana akan abin da muka fi so. Kai abin da ka fi so ne kenan, rayuwar da ka zaba, sai Allah kuma ya yi maka. Ka gane ko? Amma abin da nake so gane, Allah ya halicce ka ne saboda ka yi sallah, ka yi azumi, ka kyautata mishi.
kana ji?
Abin da nake so ka gane, ka duba darajar sunanka na Muhammadu, ka duba darajar wannan babban sunan da Allah ya azurta ka da shi. Ba fa kowa ba ne yake da albarkacin wannan sunan. Akwai da yawa limaman masallatai, akwai da yawa ladanan masallatai, Allah bai azurta su da wannan sunan naka na Muhammadu ba. Kai kuwa da Allah ya azurta, ya kamata ka gode wa Ubangiji, ko saboda wannan sunan kai ƙoƙari ka zama mai halin wannan sunan, kai ƙoƙarin haka.
Kana ji? Zan yi maka wata alharma nan, in ban don kai duk duniya babu wanda zan iya yi ma alharman nan, kai ɗin zan yi ma ita.
Ina jin ka.
In ka ga ta yi, idan ba ta yi ba, to duk kashe talaka gare ni yanzu na fara. Kuma in dai har duk ranar da ka tabbatar da wannan abun ba a kai matsayaci ba, abun da zan faɗa ma, in dai na ƙara yin waya da kai ka ce uwa ta ɗan zina ta yawa.
Hello? Hello?
A jaye su su koma a yi abun da ya kamata a kai matsayin al'amarin nan. Idan kuma an ce ba haka ba, jami'an ga suna nan, to billahi la billahi la illa huwa, gobe da sun hito, na rinke da girman Allah, ni ma sai na kai hari. Da sun hito ta yamma, gabas zan yi in kai hari.
Abinda nake so ka gane, ni a nan kana ji ko?
In suka hita ta gabas, ni ma kuma ta yamma zan yi ta in kai hari.
Ni a nan maganar da nake da kai, da aka ji, ni maganar da nake da kai a nan ba fa maganar ruwai, ni ba maganar wani gwamnati ko wani jami'in tsaro ko wasu barayi nake maka ba.
Kawai mu bi mu rikita Najeriya.
Ni abin da nake nuna maka tsakaninka da Allahnka nake nuna maka. Wallahi ba ka da wata hujja.
To kenan ni kenan janye jami'an ba magana ba ce da na faɗi maka a misali, je ka je ka na bar abun.
Ina so ka gane, a'a, no, ina so in gaya maka wani, ina so ka fahimta, ina so in gaya maka, ina so in riƙa nuna, in nusashe da kai abin da nake so ka fahimta. Ka gane ko? Ina so ni ka fahimci abin da nake so ka fahimta.
To
Wallahi Allah da kake gani ba a zalimi ba ne.
ina jin ka.
Allah baya zalunci. Allah shi da kansa ya ce ya haramta wa kansa zalunci. To kaga idan mutum ya zalunci ko ya kenan?
Haka
Ka gane ko? Allah ba zai bar zalunci ba. In har aka zalunce ka, wallahi Allah sai ya saka maka daidai da ƙwayar zarra.
yanzu maganar janye jami'an tana nan koko wa'azin da zan ci gaba da saurari?
Ai ba ni ba. Okay, ba ka san wa'azi kenan kai.
A ban so.
Ni ba wa'azi nake maka ba, gaskiya ce nake gaya maka.
To, ni wallahi wanda ma arzikinka da Allah ɗaya ya san mutanen da na kashe, na rantsa da uwar Rahamanu, ka daina jin maganar wasa, ka san wake ɗaya ba Allah ba. Duk yadda kake tsammanin kamar baka da mutunci a gare ni ko mai da wake ɗaya ba Allah ba. Na rantse ma da Allah da ya halicce ni, in ban don arzikinka zuwan jami'an ga in ban kashe mutum fiye da mutum 200 ban son Allah ya man rahama. Na rantse da girman Allah, kai ni a waje a faɗi ma duk wanda za a faɗa ma duniyar rahama na yahe kawai, daga nan a ci gaba da yaƙi har Mahdi ya bayyana. Mutum haye rayuwar shi ta ƙare sannan zai mutu.
Ai wanda za a gaya wa, ai ba wa zai je gaya mishi, Allah ne ya sani kuma ya san zuciyarka. Ka gane ko? Allah ne wa zai je, wannan tsakaninka da Allah ne, ai ba wanda ya sai shiga tsakaninka da Allah.
Ni wallahi ka san ko wake da ni na ce da inda ba a yi man haka ba, an sako man su Aminu ko da aka yi haka, in dai na ƙara yin wani abu ta Allah ta ci ni, duk duniya ba a yarda ba. Shi waya za a yi ringumi jagorancin da ba riba a gare ni ba tausayi ba amana.
Ba a'a, akwai riba mana, ya zaka ce ba riba? Kai abin da kake gani a zahiri shine kake gani. Abin da riba ka shine tsakaninka da Allah da ya halicce ka. Ka gane? Wanda kuma wannan ita ce babbar riba. Wannan rayuwar da muke a duniya duk kyale-kyale ce. Ina Fir'auna, ina dan Karuna, ina dan Hamana, duk sun zo sun wuce. Suna can suna girma sakamakon su. Saboda haka wuta gaskiya ne, aljanna gaskiya ne, mutuwa kuma gaskiya ne.
To Litinin mai zuwa, wagga Litinin ta tahi, ina mai tabbatar maka wannan Litinin ko wagga ko waccan ta sama, in dai ba kai matsayin wannan abun a saurara a ju manyan da zan kama ga gwamnati, ina mai tabbatar maka, kuma zan haɗi maka, zan tabbatar ma ni Muhammadu ne daga tsakanin gidan mutum zuwa Rimaye zuwa jikan shi, in Allah ya yarda ba jami'ai aka kawo a ƙaramar hukumar Matazu aka dasa ko bala'i ne aka aje, in Allah ya yarda dole ya bar mu insha Allah da izinin.
Su wayannan mutanen, wayannan jami'an tsaron da ke baka bayanan sirri, wallahi ba masoyanka ba ne.
Ai ni ban da masoya irin su.
Wallahi ba masoyanka ba ne. Ai masoyanka.
Baka ji labarin ma sun kawo man makamai ba?
Na ji wannan labarin, an gaya min sun kawo maka makamai, na ji labari.
Kama bari gobe na fosta suna tura masu, na rince ga Allah.
Na ji labarin an ce sun kawo sojoji, sun kawo maka makamai, na ji labari. Amma abin da nake so ka gane, ba masoyanka bane.
Na rinke da Allah da kunkuru ma suka zo suka shide su.
To ai ba masoyanka bane. Masoyanka ni da nake gaya maka wannan gaskiya.
A dan girman Allah na roƙe arziki don mutuncin da ke tsakanin mu, ka daina cewa ba masoyana bane, don kalmar la ilaha illallah yo wanda a kanyin da ake ciki, wanda ya kawo maka ammunition sama da 10,000, ya kawo maka bindiga irin babban bindiga da wajen bindiga bakwai ko takwas, bindiga takwas ya karamar bindiga shida, an ce ba masoyinka bane, kan burau ba.
Da kake ganin Ba masoyanka bane.
Da wannan.
Da ya kawo wa'annan abubuwan da ya kawo maka, ibada ya kawo maka kai da su? Ai ba ibada ya kawo maka kai da su ba. Ya kawo maka ne ka
Amma ai na kare rayuwa ta ko.
Allah ne kaɗai zai kare maka rayuwarka.
To Allah ya ci gaba da kare mu gabaki ɗayan mu.
Yanzu dan Allah dan Annabi, na ji ka ce kana da akwai alfarma tsakanina da kai, na ji. To abin da nake so da kai, ni abin da nake so, duk wa'annan abubuwan ka daina yin su.
To kana ji?
Ina jin.
Na maka alƙawari, na rinke da girman Muhammadu manzon Allah, in dai jami'an da suka jaye, in dai har na ƙara kai hari wani ƙauye, to Allah ya sa daga ranar nan, Allah ya sa daga harin da zan kai ya zama sanadiyar rayuwata. Amma in dai ka ga ba su koma ba, to billahi la billahi la illa huwa, suna hitowa gobe suka yo yamma, ni ma gabas zan yi, suna yin gabas, ni ma yamma zan yi, kawai mu haɗu mu lalata ƙasai. Ai sai haka nan ake bida ko, saboda ni in ka fahimce ni kai ko mene, ni ko da na kama wannan sojan, ka fahimce ni, ni ba kuɗi na nema ma, ba wani abu ba, yara na da dabbobi na, da an yarda wannan mutumin da bai su ba. To ai aka biye ma magana yan social media suna ta yaya tu ai arziki an kai an sako kan buro ba, an sako yan ta'adda, to su Aminu da ta'addanci an ka kama su.
To, Kacalla, ni dai ina kira a gare ka. Ina kira a gare ka, ni
Kan ba ta yi ma ba kenan.
A'a, to ni me zan ce maka? Ni har yanzu matsayata duk na ji wancan magana da kai mu, wannan alfarmar da kace kai saboda ni, na gode. Amma ni matsayata anan shine, ni da kai duk yan Katsina ne. Ni da kai dukan mu Katsinawa ne. Kai dan Matazu ne. Baka da inda yafi Matazu. Bai kamata a ce kai da taimakon ka za a zo a lalata Matazu ba. Bai kamata ba.
Yanzu dai ai ba ruwan Katsina ko, to kawai ku sa rana kawai a zo a zanna a gyara, ko da ba ku zo ba, ku turo wakilan da kuka ga ya kamata, ko ku yi magana da mamiwa a gyara, kawai mu juya ma Kano. Kano dai ita ta riƙe mana su Aminu ko. To ni na ɗau maka alƙawari, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, cikin damina ga in dai Kano ita ce makasudin rigimar ga, to na rinke da girman Muhammadu manzon Allah sai ta gaya mu aya zaƙinta, na tabbatar maka har da girman ya ta tabbatar da
To ni yanzu kai yanzu in banda abin ka, ni da nake kiran ka akan ka daina kashe kashe. Ai ba Kano ba, ko ina ma ne, ai ni yanzu ba zan goya maka bayan akan ka je ka kashe wani ba.
Ai in baka manta ba, na taba faɗa maka rayuwar su Aminu duk rayuwar mutum ɗaya matsayin rayuwar mutum 1000 take dai ko.
To yanzu ba, ai yanzu ka kashe mutum 1000 din daga lokacin da aka kama su zuwa yanzu, ai ka kashe mutum 1000.
Na rinke da girman Allah, daga su aka kashe su Aminu, in na kashe mutane, ni dai waɗanda na san na kashe, in ma na kashe din, ni a kiyasi na ban yi 100 ba. To 100 kan Allah na tuba, ko da rana ba na kashe 100 ba.
To kai yanzu wa'annan mutum 100n da ka kashe, ya za ka je ka ga ubangijinka?
Ka san ko in ba lahiyar da na ƙara ba, in na yi wani abu shegen Allah nake. Ba ni ne na kashe su ba, Allah ya kashe su.
Ayyazu billahi.
A'a.
Inna lillahi wa inna
Wallahi Allah na rinke da girman Allah, Allah ya kashe su. Ko jiya ai waɗanda mun ka kashe sun yi sun, wallahi kuma tallahi dai za a diba gawakin nan sama da mutum 50 sai an samu, na tabbata har
To kai yanzu me riba me riba ka?
Menene
Wayannan mutanen da ka kashe ba za su sa ba, ba za su hana ba wayannan mutanen.
Amma a kan su ake bala'in.
Ba akan su bane, ba akan su bane. Kai ne kake ganin haka. Ba akan su bane.
Ni ma hanan gwamnati nike ba mu gudunmawa a hakan ma.
Gudunmawa me kake ba gwamnati?
Gudunmawa kashe talakawa mana.
To gwamnati ita da talakawanta ne kuma sai ka ce kai gudunmawa kake bata?
A'a, to tattahi ta kama waɗansu waɗanda ba su ji ba su gani ba, wataƙila ma ba su son mu, ba su son ganin mu ba, ba su son abun da muke so mu ta duniya, ga sunan tsinannu. Allah ma ya ƙara ɗora mashi yan awaki kaddara ma a ta kwashe su, inda har abun gaskiya ne an zo a ta toye musu gidaje da garuruwa wanga.
Mu ma wallahi sun matallahi mu hima gwamnati riƙon amana, na riƙe da Allah. Mu ba mu yi masu ma gwamnati ta zagayo ma yayi musu tace to bari ta taro gabas mu taro yamma a haɗa a yi duniya maruz mu zanna daga mu sai ita kare ya ci kariya.
To kai me riba ka dai in aka yi haka, me riba ka?
Menene riba ta?
Eh.
Menene riba ta haka ce?
To me riba ka?
Wallahi riba har da ribe ma.
In ba ka mutu kai yanzu, in ka mutu yanda ake rufe kowa, in ka mutu kabar rami a rami da anan
Wai kai kana tsammanin mutu yanzu?
Ko yaushe ne ai zaka mutu.
To ai ni ban sa ran mutuwa ko to shi yasa ka ga ina
Ai ba sa rai, ita mutuwa ba sa rai bace ba. Ita ba sa rai
To ka sani ko anya ko i ko ina da garanti na daɗe duniya.
Baka da garanti kai.
To ko da ban da garanti da inda ana iya kashe ni, ai yanzu da an kashe ni an turo kunkuru sama da 100 neman rayuwa ɗaya ɗan buro ba.
Ai tun da kaga baka mutu ba, kana ji ko?
Ai ko yaya Ai ko yaya wata da muka take ta bakin titi bata ji da daɗi ba don ubanta duk da muka mata lebur ko.
Kana ji ko? In dai har kaga tun da kaga baka mutu ba, Allah bai kaddara bai kwananka bai kare bane. Amma idan kwananka ya ƙare to
Amma ko suke sun kare shi da bala'i
ko sakan ɗaya, ko sakan ɗaya ba za a ƙara a duniya ba sai ka mutu. Sakan ɗaya idan kwananka ya ƙare ba za a ƙara ba sai ka mutu.
To wai ba sati aka ɗiba ba sai an kama ni da hannu halan kamu na kamun kaza ce halan.
Shi wannan duka wannan ka ajiye shi, ni ba akan shi nake maka magana ba. Ni ina maka magana ne tsakaninka da ubangijinka, ni shi nake maka magana.
Ka san ko mai wake ɗaya ba Allah ba, in ba yawancin jami'an da ake turo man in ba duk mutane na bane ban so Allah ya hema. Na rinke da girman Allah in ba ko titi za su sako in ba sai sun kira ni sun ce man kaji kaji Allah ci ne man. Ni na rinke ga Allah yadda suke ma in har da ban ba su dama ba idan sun yadda sun gangaro sun saki titi shegen Allah nike. Na rinke da girman Allah, ka bincika ka jiya. Bandun cin amana ba ta da daɗi in ba da yana turo ma boys boys in waɗansu shegen Allah nike. Na rinke da girman Allah.
Jin na san wannan ka sallah, jin na sani, jin na sani abubuwa da yawa wasu wani kana gaya mun.
Ni na san yadda suke ma sauraren magana ta, billahi da billahi la illa huwa, ko gwamnatin da ta turo su in tana iya mulkar su yadda suke jin shawara ta shegen Allah nike. Ni na ran ka bari wata rana na maka alƙawali duk ranar da in dai aka samu zaman lahiya na maka alƙawali eh na kunna ma boys boys din su ka ji daga nan ma duk yadda za ka yi musu ka je ka a yi masu kaga ba su kadai nake magana da su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ka talla wannan saƙon naka da ka bayar zan je zan isar da shi, mu ga abin da Allah zai yi.
Ka isar da shi, ni na ɗauki alkawali in dai aka ƙara kai ma wani gari hari to kada a kuka da kowa, a kuka da ni. Kuma gwamnati abin da ma yi wanga abun in ana iya yi man kawai ni na ɗauka a yi man, ni na ɗau alkawali wannan komi na ajiye, amma a tabbatar da tsakani na hadda Allah, tsakani na hadda Allah ko mai da wake da ba Allah ba. Wai magana a zo a yi zama mu ga ɗan jirgi na wulgawa ko mu ji jami'ai na hitowa suna gyaggyag bisa hanyoyi wani mina hiki ko mu ga ɗan jirgin gana kelayawa sama, to bisa inda zai za ta wace don yin haɗa ma kan ta garyar gaskiya. Don saboda ni yanzu na riga na san harkar gwamnati duk wani zama da ake yi ai yanzu har da shugaban ƙasa aka yi wani zama aka haɗa wani bakin kwamitin wanda na inda za a biyo mana a hallaka mu duk ba abun da ba bani bayanan komi ba kuma ba dai tasu ba wallahi dai ta Allah.
Wawa.
Na rinke da girman Allah idan ta sake kun san hidima ga ko in ba har gwamna har gwamnoni muna iya in ba har gwamna ni yanzu ina da hanyar da zan kama gwamna da hannuna ban su Allah ya mar rahama ubangiji in dai ban da hanya na rinke da girman Allah ko shi ko iyalin shi na rinke da girman Muhammadu manzon Allah ina da hanyoyin da yana kama su kuma abun da in ba kai mai matsaya ba ko to billahi la billahi la illa huwa wannan gada ta karaduwa duk zan je in taura mata ba ma ba mai loshe ta na rinke maka da girman Allah.
To wai kai duk wannan abin da kake yi, kai duk me riba ka? Kai kana ta abubuwan da kai baka da riba, babu riba in kai su.
Wannan ba ni da riba ba to menene na kawo man hari?
Yanzu dai mun yi magana da kai yanzu ko? Mun yi magana da kai. To da haka yanzu wannan saƙon da ka bayar.
Kamata ba mu yi ba damuwar ka ce ma in ma ka kai saƙon kai ma in gaya ma ba kai ka kwana da ita tunda ita ta biɗa ko.
Oke, ni yanzu ni kake gaya wa bakar magana yanzu kenan ko?
Ya haƙuri to ya haƙuri.
To shi kenan ba damuwa. In Allah ya da wannan saƙon zan fitar da shi.
Ta haƙura.
Ta haƙura. Na haƙura, na haƙura.
Yau, yau wato na gode.
Eh, Allah ba mu haƙuri gaba ɗaya.
To amin ya Allah, amin ya
Eh, na gode.
Na gode, a kai maganan ga don Allah kai matsayin al'amarin ga kai nan ko bayan mata na na rubu da kwana ni ma.
To shikenan, ba damuwa insha Allah.
Kuma da garin.
Lafiya lau, Mamiyo.
Ai wanda ya nisa ba a yi mai wa'azi kuma raye.
A'a, ai dole wa'azi ai shi to in ba wa'azi ba me zamu yi? Zamu yi wa'azi. Allah ne kadai ai ya san
To ai shi ba zai ɗauki wa'azin ka ba.
Zai ɗauka insha Allah, insha Allah zai ɗauka.
Wanda ka je na yana rama ma ya yaye ta to sai kuma raye.
A'a, shi wannan ai ni ya gayawa, wannan ni ya gayawa, wancan kuma ai tsakanin shi da Allah da ya halicce shi.
Muna nan cikin gari muna bakin ƙoƙarin mu ya zo zai tata ƙauyuka ne.
A insha Allah wannan duk ba zai yiwu ba wannan insha Allah, insha Allah.
Wallahi tallahi kuma ra ka tambaya samu duk da ake wannan abun ba inda suka je, amma yau cewa ai kowa ma ya zo san inda yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. In Allah da abin ya zo ƙarshe insha Allah.
To Ubangiji Allah taya mana riko, Allah ruwa aziri, Qur'ani kuma ra yi mai a hankali ko da abu na ce ma ai gabacin nan zai kai hari Qur'ani da can haka zamu wani waje ya hana shi wannan hidimar.
To ba damuwa insha Allah.
Shi ma don tana ma wa'azi na rage da girman Allah kuma rayar ba ji yake ba. Kawai ya dai mu ta haƙuri, ka ji ga can yana magana da ɓashe. Sai a yi magana da ɓashe.
To ba damuwa.
Sai a zo a kai ƙarshen hidiman nan.
To ba damuwa insha Allah.
Amma
Insha Allah abin zai tsaya insha Allah.
Kada ma ka ce mai mutanen nan an hidda su guda biyun nan aje ka gane.
Eh, a ba da.
To la ga ya ce yana waya da ɓashe ya sa an kira mai ɓashe.
Wayannan mutane kake magana?
Ga su can suna magana da ƙashe yanzu aka kira mai ta waya. Ila dai mu haɗu da ƙashe sun yi.
Eh, wayannan mutane ne kake saka in gaya mishi an fitar guda biyu?
Wa'ancan masu shugabannin ƙasa.
Na'am.
Ga su nan mutanen nan da wannan na kudu da mu na ƙasa masu ƙasan nan.
Ok, su ciyaman.
Eh.
Wanda aka ce an fitar da su daga magana ku, kar su ƙara magana ku.
To in ka ce ma ka ai zai ce zai je cikin ubansu.
A babu ai, babu. Ka san shi ciyaman shugaba ne na ƙaramar hukuma, shi kuma hakimi uban ƙasa ne. Kaga shi kuma
To ai ka gaya mai abinda zai ce wanda an cire su to
ba a cire su ba, ba ina ka sani ba wai cire su aka Tunda yanzu babu sasanci a wurin, shi yasa kawai aka ce su dakatar da magana.
ka gane.
Saboda kaga mutuncin, ka gane, saboda wani abu zai zuwa zai faru, ka gane?
Eh.
Yawwa, to ba damuwa insha Allah za mu kai sako inda ya kamata in Allah ya yarda.
Wallahi tallahi kuma da muke bakin ƙoƙarin mu na rinje da girma Allah don dai ne ga kwanaki ka yarda da ni Qur'ani shi Muhammadu ka san inda mai damu. Wallahi talakokin na wanda suke ƙarƙashin mu na rinje da girma Allah kuma da idan ba duk kalkashi su zai shege nake. Shi kaga ba sani ba. Ba wani ya san wani ba wani ya san sabo.
Amma Mamiyo ni inda abin da yake bani mamaki yake bata min.
Yanzu dai ka bari dai zuwa da yamma zuwa da anjima komin dare in na koma muka ware zan kira ka.
Ba damuwa, na gode.
Ka ji kon?
To shikenan insha Allah sai na ji kaɗan.
Eh, da anjima.
Ba da.